Kokar ke ne wallahi.
Taimako bawan Allah. Shirye da kai shekara kusan 200 da wani abu ka ce taimako?
Wallahi taimako da ke ba ciwon jiki ne gaba ɗaya jiki na. Ka faɗa na ciwo wallahi mara ta ina ga maka yadda ka sa a ɗaura min galan ɗin ruwa.
To bawan Allah in tambaye ka. Shirgege da kai ƙato haka shekara sama da 200 ka ce ka zo neman taimako. Kamar ya hanya za mu tsira kuwa lafiyar ka lokaci ba taimaka maka.
Wallahi taimako ban da lafiya ne wallahi.
Ba kan lafiya.
Wallahi ban da lafiya.
Kuma kake tafiya tsakaninka da Allah. Iyalanka nawa?
Wallahi tun da nake ban taɓa aure ba.
Baka taɓa aure ba?
Ban taɓa aure ba wallahi.
Kai kutuma buru ba shekara kusan 200 da wani abu babu aure?
Wallahi ban taɓa aure ba.
To a ina yaro da ni ka gani nan. Na yi aure mata na huɗu. Kai ƙarshe ma sai na haɗa da bayi da na ga cewa ban wadata ba. Yara na 13 amma ka ce kai girgin da kai ka ce kawai abin ya ban kunya ya daure min kai.
Wallahi ban taɓa aure ba.
Ka duba girman gidan nan duka nawa ne.
Allah da Allah ba taimake ni inda abin da za a taimake ni.
To shikenan abin da za a yi shine ina zuwa jira ni. Yawwa kamar yadda na gaya ma baba ni da gaskiya da kake gani zan gaya ma tsakani da Allah. Ni tsohon dan iska ne kana ji saboda na zaman Lagos kasan gada na yi solo na yi tuwo tuwo na yi doya da kwai na yi wasa da kura na yi wasa da biri gaba ɗaya sana'a duk bata karɓe ni ba shine na ce to mafita kawai a wurina shine in buɗe ɗan ƙaramin gidan karuwai. Baba.
Yaro.
Eh?
Ita ce mafitar?
Ah to. Mafitar ka ita ce yanzu rashin lafiya da ke damun ka. 3,000 kawai za ka kawo. Sai in baka naki. Ga yarinya.
Haba ni ka taimake ni da Allah.
Kamar an taimake ka mafita shine kawai kawo 3,000. Eh akwai ɗaki. Kwana ɗaya ne kawai.
Ni Allah ya tsare ni. Wallahi Allah ya tsare ni. Wai yanzu sai na ba da 3,000. Sai na zabi wani harka.
To sosai ma.
Wallahi ni tun da nake ban taɓa yi. Ka gani ko ɗaya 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 shekaru. Ɗaya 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 shekaru yanzu ina da 90.
To shekara 90 a kaina suke. Ina ruwa na ko yaƙi ya kai a kanka.
Ni da yaro ka taimake ni in za ka taimake ni in ba za ka taimake ni ba ne in ƙara gaba.
To in taimake ka zan taimake ka. Baba za ka bar nan ko sai na ci waƙa.
Ba yanzu za ka yi nan ba. Ba da taimako a harkar ta.
Babu. Me babu?
Ba komai.
Za ka bar nan koko?
A yaro. Ina zan ja da kai?
Sai in tsarara ma duka.
Ina zan ja da kai kai da tubukan ɗan iska ne ba kai. Tubukan.
Tashi koma. Za ka mana iskanci. Wahi.
Wahi.
Takalmi.
Takalmi.
Haza.
Haza.
Tausayi.
Wannan karatun na Muhammadiyya ne ko na zamani?
Shalele kenan, na Muhammadiyya ne, za mu amfana.
Alƙatalu wal karyanatu za a kashe shi kuma za a kakkarya shi.
Anya kuwa malamin nan malamin Allah da Annabi ne? Ta yaya za a ce mutum daga ya karya kaza sai a kakkarya shi a kuma kashe shi?
Na gani a matsayinka na malami gaskiya wannan wandon bai dace da kai ba.
Da.
To ai abin da malam yake min ya mafi abin da ubanka yake min.
Ka dakan man shi, ni in na buge shi mama na za ta dake ni.
Kai uban waye?
Mun zo neman ranki shi daɗe ne.
Ranki shi da uwarku.
Da zaran kin ga malam ya fita, ki bar min ƙofa buɗe.
Ban taɓa ganin miji dan iska irin ka ba. Na rantsi da Allah. Ya wuri ranke daɗe. Ya wuri ranke daɗe.
Idan na sake jin muryanki a gurin sai na gintse miki harshe da wannan wukar.
Da ka bani dama, da yanzu sun daina wannan tagagin da suke yi.
Ka raba ni da jin daɗin rayuwata. Me yasa ka cuce ni? Me yasa baka bari na mutu ba?
Da ka barbaɗa shi ne akan gawar da ka kashe, zaɓi ya rage gare ka.
Babu shakka ina tsoro, so na ji akwai azaba, bana son ɗana wannan raɗaɗin mutuwan nan.
Kawo ƙara ta ko?
Gargaɗi na zo a maka.
Me gargaɗi ne ƙara?
Ita ƙara za a nemo ka je a kulle ka wajen 'yan sanda. Wannan wajen sarkin gari ne.
Amma da Allah bai na maka kake son kashe ni.
In dai ni ne, na ma alƙawarin ba zan sake ba.
Idan baka daina shiga al'amurana ba, sai na kashe ka.
Ka kashe ni Sadiq, ina yayanka?
To sai me dan kai na yana?
In ka ƙara zo man da wani maganar Sadiq, sai na ɓula ma ciki. Kai ka ba mutane wani.
Don haka akwai zaɓi guda biyu, ko dai in kashe ka yanzu ko kuma a ɗaure ka a jefa ka cikin ruwa.
Yanzu dan Allah kar ka kashe ni.